Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. A yau dai shirin namu zai tafi kai tsaye ne akan 'yan takarkarin manyan jam'iyyun siyasa a Najeriya waɗanda suka ci zaɓen fidda gwani a matakin shugaban ƙasa. Misali na farko da za mu fara ɗaukowa shine Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo. Sannan kuma mutum na biyu shine wato Dr. Ahmad Bola Tinubu, tsohon gwamnan jihar Legas shekara 8, wanda kuma shi ma ya lashe wannan tikiti wato na zaɓen a jam'iyyar APC, duk da an ji wasu kalamai da ya yada wadda ta so ta tada tarzoma a faɗin Najeriya a yayin da ya je kamfen wata jihar su ta Yarbawa. Mutum na uku shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma tsohon gwamnan jihar Kano shekara 8 kuma sanatar Kano ta tsakiya a 2019, kazalika ɗan majalisar tarayya wato a jamhuriya kusan ta farko. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ya fito a jam'iyyarsa ta NNPP, wanda da ya kasance shi ma jigo ne a jam'iyyar PDP, amma daga bisani ya canza sheƙa zuwa wannan jam'iyyar duba da ganin ba zai samu abin da yake so ba na samun tikitin tsayawa takarar shugaban ƙasa a faɗin Najeriya. Hakan ta sa ya yi ƙoƙarin juya akalar siyasarsa zuwa ga ƙaramar jam'iyya mai alamar kayan marmari wadda aka fi sani da NNPP, ya kuma shiga da al'ummarsa, wanda kuma yanzu shine ya ciri tuta a matsayin ɗan takarar wannan jam'iyya. Ku biyo mu dai don ganin waye zai gaji buzun shugaba ƙasa Muhammadu Buhari a wannan shekara mai zuwa ta 2023. Ko ba komai, idan muka ɗan koma baya kaɗan za ku ɗan fahimci wasu al'amura da ya kamata ku fahimta game da waɗannan 'yan takarkaru guda uku da muka wasafo, wanda kowa a nan ba shi da buri da ya wuce ya gaji buzun shugaban ƙasa na yanzu, Janar Muhammadu Buhari, duba da cewa shugaban ya cike shekarunsa kusan 8 shaura 'yan watanni ya yi maraba ko kuma ya yi marhabin ya kuma sauka daga kan wannan mukami ya kuma ba wani. Duk da kasancewar kafin fitar da gwani ko kuma zaɓen fitar da gwani a cikin jam'iyyar da APC an samu dambarwa kala-kala, wanda an samu rabuwar kai mataki-mataki, yayin da gwamnoni 14 daga arewacin Najeriya na APC 13 suka ce ala tilas ba sa buƙatar kujerar takarar shugaban ƙasa ta fito daga arewacin Najeriya, sai dai a tura ta can kudancin Najeriya, yayin da gwamnan Kogi shine kaɗai ya zama tilo, wato Yahaya Bello, na cewa shi fa bai lamince da wannan aƙida ba. Yayin da aka samu wata sanarwa da aka ce shugaban jam'iyya wato Abdullahi Adamu ya fitar da sanarwar cewa sun zaɓi shugaban majalisar dattijai Ahmad Lawan a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC, wanda hakan ya sa gwamnonin suka fusata suka ringa tafi jeka zauna da rashin zama, har dai aka nuno su lokacin da suka je gidan shi shugaban jam'iyyar a Abuja, suka ma taso shi akan cewa ala tilas su fa sun gama yanke hukunci, dole wato kujerar shugaban ƙasa ta tafi kudancin Najeriya. Wanda dai haka dai suka ƙara rubuta buƙatar su suka tura ga shugaban ƙasa, kuma suka ba shi 'yan takarkaru na kudancin Najeriya guda biyar da kowanne aka zaɓa musu suna da damar da za su mara masa baya, amma ba daga arewacin Najeriya ba. Duk da kuma ɓangare guda ko kuma ce hannu guda, shi kuma Sanata Ahmad Lawan ya roƙi gwamnonin da su mara masa baya domin ya kai wato gwamnonin ko kuma ya kai shugabancin ƙasar ga matakin nasara a faɗin Najeriya. A ɗaya ɓangaren siyasar kuma, jam'iyyar PDP, wanda Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, Ya lashe wannan kujera, wanda shi ma fa an kai ruwa rana kuma an buga siyasa iya siyasa wacce ta jawo aka fahimci wani abu kuma aka ƙara ilimi, kuma ɗaliban siyasa suka ƙara ɗaukan wasu darasussuka da ya kamata sun fahimta a tafiya irin ta siyasa, da kuma waɗanda suke analysis, wato suke sharhin yau da kullum a ɓangaren siyasa, su ma sun ga sauye-sauye na al'amuran da ya kamata su ƙara kaifafa tunaninsu wajen fitar da harsashensu akan tafiya ta siyasa. Abin da ya faru shine lokacin da aka shiga filin gudanar da wannan zaɓe, za ku ga cewa wato shi gwamna Wike shine a gaba akan kowa a cikin jam'iyyar ta PDP yayin da ake ta gudanar da wannan zaɓe. Atiku Abubakar yana biye masa, sannan kuma sai su Tambuwal da kuma shauran 'yan takarkarin. Wanda ƙarshe dai Aminu Waziri Tambuwal ya yi kallo na tsanaki ga yadda tafiyar zaɓen kenan, ya fahimci cewa daga shi har Atiku Abubakar in fa ya tsaya babu wanda zai kai labari, Wike zai bige su ya kuma kada su ba tare da mulkin ya koma arewa ba, wanda kuma rashin kawo mulkin arewa tamkar ƙalubale ne da yake ƙara tabbatar da faduwar jam'iyyar ta PDP wanwar a 2023. Hakan ne ya saka Tambuwal, duk da kwaɗayinsa da son kujerar shugabancin ƙasar Najeriya, ya janye kwaɗayin, ya haƙura, ya janye wa Alhaji Atiku Abubakar, ya kuma ba da ƙuri'unsa ga Atiku Abubakar, wanda haɗa ƙuri'un Atiku Abubakar da Tambuwal shine ya ba shi daman danne shi na Wike ɗin wanda yake jan ragamar ƙuri'un a wannan mataki, wanda hakan ba ƙaramin taɓa Wike da ɓata masa rai batun yayi ba. Amma dai babu yadda ya iya, haka Atiku Abubakar ya yi nasarar kada shi. Wanda kuma dama haka siyasa ya kamata ya zama, wato a zama masu lissafi yayin da ka fahimci cewa kai ba za ka kai bantanka ba kuma wani na kusa da kai ba zai kai ba, sai ku haɗa ƙarfi da ƙarfe domin fitar da jaki daga duma ko kuma fitar da kitse daga wuta, wanda shine abin da Tambuwal ya yi amfani da shi a wannan taƙi. Hakan ne dai aka buga wannan siyasa kuma aka tashi Atiku Abubakar ya zama shine mai nasara a jam'iyyar ta PDP, wanda hakan ba ƙaramin damalmalawa jam'iyyar APC lissafi ba, domin duba da yadda suka yi tunanin sun so a ce wato Wike ne ya ci domin ganin ba zai musu wahalar dokewa ba a secondary election, wato zaɓe na gaba. To amma fitowar Atiku sai zame musu ƙalubale, suka dabarbarce, suka rasa wa ya kamata su fitar a cikin 'yan takarkarinsu, wanda har wankin hula ya so ya kai su dare. Amma dai yanzu an baje ta a fefe, Bola Tinubu ya ɗauke gwal ɗin. To yanzu dai abin jira a gani shine yadda ita wannan zaɓe na secondary election za a zo a fafata domin ganin wanda zai ceto Najeriya daga cikin halin da take ciki. Sai Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shi ma ya canza shekarsa zuwa NNPP, wanda shi ma ya zo ba hamayya aka bashi tabbacin zama ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan jam'iyya. Wanda Injiniya Dr. Rabiu Kwankwaso ɗan siyasa ne wanda yake da ƙarfi da tasiri tamkar tsafi, musamman a arewacin Najeriya, wanda kowace jam'iyya idan aka ce baya cikinta, musamman a arewacin Najeriya, tamkar wani tafkeken barazana ne gare su, wanda kuma hakan ta saka aka ta wato farautarsa gami da yin kiraye gare shi domin ya shiga jam'iyyu mabambanta, amma ƙarshe ya zaɓi ya ɗauko jam'iyyar da ba a santa ba daga ƙasa domin ya shiga cikinta domin a ƙarfafa ta domin kawo sauyi na alkhairi ga al'umma. So Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso dai yana cikin wannan jam'iyyar, kuma shine wanda zai kara da su wayannan 'yan takarkaru guda biyu, wanda shi ma ba shi da buri da ya wuce ya gaji buzin shugaban ƙasa na yanzu Muhammadu Buhari. To yanzu dai abin a jira a gani shine wanda Allah zai ba nasara a cikin wannan yanayi na zaɓe, wanda kowanne dai in ka buga lissafi, kamar Bola Ahmad Tinubu a ɓangaren Yarbawa yana da matuƙar ƙarfi da tasiri, shi ma tamkar tsafi. Kazalika in ka ɗauke shi a ɓangaren Inyamurai bai da irin wannan ƙarfi, kuma arewacin Najeriya bai da irin wannan tasiri. Idan ka ɗauki wato Alhaji Atiku Abubakar, za ka ga arewacin Najeriya shi ma a nan dai ɗan fi tasiri da ɗan ƙarfinsa, sannan yana da ɗan tasiri daidai gwargwado a ɓangaren Yarbawa da kuma ɓangaren Inyamurai.
Daidai gwargwado, amma ba tasiri can ba. A arewacin Najeriya ma tasirin Atiku Abubakar ba irin 100% ba, za mu iya cewa 60%. A ɓangaren Yarbawa kuma tasirinsa bai fi 30 ba cikin 100. A ɓangaren kuma Inyamurai tasirinsa shi ma bai fi 20% ba. To kun ga kenan kuka ɗauki Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shi kuma a ɓangaren da ya shafi arewa yana da tasiri sosai kamar yadda Tinubu yake da tasiri a ɓangaren Yarbawa. Kazalika ba shi da tasiri sosai a kudancin Najeriya, musamman ɓangaren Inyamurai da Yarbawan. Amma dai siyasa ce, za a buga a gani, domin akwai harsashen samun haɗin kai wataƙila tsakanin Atiku Abubakar da shi Kwankwaso domin a fitar da ƙasar nan daga ƙuncin da take ciki a ƙarshen ranar zaɓe.